A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shawakar Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na 9, inda muke magana akan sensor. A darasin da ya gabata, darasi na 10, mun yi magana akan sensor guda 15 zuwa ma sama da haka ko kusan 20 wanda suke cikin wayoyin hannu, smartphone kenan, da kuma wani daga cikin ayyukansu. Yanzu kuma za mu faɗi a wannan darasi na 11 kenan, za mu yi magana akan bambanci tsakanin sensor da actuators, domin akwai wani ɗan kamar wato ɗaure kai ko alaka tsakaninsu wanda ya kamata mu yi magana. To, what is the difference between sensors and actuators? Ma'ana, menene bambanci tsakanin sensor da kuma actuators? Sensor and actuators work in sync and rely on each other. Shi sensor da actuator suna aiki ne tare, kowanne kuma yana dogara da ɗan uwansa. In ba wannan, wannan ba zai aikinsa ba. In ba wannan, wannan ba zai aikinsa ba. Kamar hannun dama ne da hagu, kowanne yana wanke ɗayan. In an embedded system, suna haɗe ne kuma a cikin wani tsararren tsari. Dole sai ya zama embedded system yana haɗa su. Wato ko da yake za mu gani a foto a kasa. They are used to automate an operation. Su actuator da sensor sun haɗu, za su mayar da dukkan wani aiki da kayan wuta yake zama automatic yake aiki, ba sai ya sa an samu sa hannun ɗan adam ba. Make a system more reliable and eliminate the human error. Shi kuma sensor da actuator nan suna aiki, za su mayar da dukkan wani system ko dukkan wani na'ura ya zama wato yana aikin da ya dace, za a iya dogaro da shi. Sannan kuma zai gusar da dukkan wani kurakure irin na ɗan adam, wato a cikin da wuya a samu kuskure. The main difference is their function. Amma bambancin da yake tsakanin wannan biyun wajen aiki ne kawai. The sensor is used to monitor and measure the changes in the environment. Shi sensor aikinsa shine zai dinga gano canji da kuma wato ya auna abin da ya samu a mahalli na sanyi, na zafi, na haske, na motsi, na ƙara, na iska, na gas. Abin da ya samu daga mahalli sai ya gano, sai ya auna. And the actuator is used to control the environment. Shi kuma actuator an yi sa ne wato yana sarrafa muhalli ɗin. Abin da ya fita daga cikin sensor ya bashi, to shi kuma zai sarrafa ya bawa muhalli. Before going into the differences between sensor and actuators, kafin mu zo mu yi magana akan bambancin da yake tsakanin wayannan biyun, let's discuss their basic first. Bari mu yi magana akan abinsu na farko, kamar wannan. Kun ga nan wajen sensors, nan actuator, nan computer, embedded system ya zo ya haɗa su. Sensor zai ɗauki abu a environment, sai ya zo a matsayinsa na wannan, sai ya zo ya shiga cikin computer ko cikin circuit a matsayin input. To shi computer ko circuit ɗin sai ya cire output, sai ya zo ya ba wa actuator, sai ya ba environment. Wannan shine menene. Kaga yanzu kamar wannan on the body, abin da ya ji a nan, ko duka ne ko zafi ne ko sanyi ne, wato ya shiga nan. To a nan kuma fa in the environment, abin da ya ji ɗin sai ya fitawa, wato sai ya fitowa muhalli. Menene amma abin da ya zo ya haɗa tsakaninsu, ya ɗauka a nan, ya zo ya yi mu'alajansa a nan, ya ta analyzing nasa, ya zo ya ba muhalli ɗin, shine menene? Equipment ɗin ko kuma shine actuator ɗin. Misali, input devices inda abin zai shiga, wannan shine microphone. Shi microphone zai gano menene? Murya ko magana ko wani vibration. In ya gano sai ya ɗauka, shine a matsayin sensor. In ya ɗauka, to shin microphone zai iya bawa speaker magana ne direct? Ba zai iya ba. Idan ka ɗauko microphone misali ka ɗaura cikin loud speaker ka yi magana, zai girmama shi? Ba zai girmama ba. Ashe akwai wani abu a tsakanin wanda yake girmama maganan, shine amplifier, shine embedded system controller or system. Wannan microphone shine a matsayin sensor da zai ɗauko magana, sai a zo a jona shi a jikin amplifier, sai girmama shi.
Amplifier kuma output nashi din sai ya fita, sai je jikin loudspeaker. Loudspeaker kuma aikinsa shine abin da ya karɓa wajen amplifier sai ya cire shi waje. To, amplifier a ina ya samu input din nashi ko bayanan? A wajen sensor mai suna microphone. Sannan kuma amplifier sake cire output nasa ya ba actuator mai suna speaker. To, wannan speaker din shi ake ce actuator. Kaga ko da microphone ya ɗauko magana, in babu speaker kaga ba za mu ji ba. Speaker shi yake ba menene? Shi yake ba environment. Sannan kuma ko da an samu speaker ɗin wanda zai ba environment, an samu microphone da ya ɗauko bayanan, idan babu amplifier ba zai yi ba. To, wayannan su ne dole sai ukun nan sun haɗu. Sensor da actuator suna aikin su a an suka haɗu a cikin wani system na musamman, embedded system, to sai su yi aikin su. Actuator shi yana ba abin ne zuwa ga mahalli, shi kuma sensor yana ɗauka ne daga mahalli. Wannan shine bambancin su. Ya ɗauko abin, actuator kuma sai ya sake ba mutane, ku ji da kunnen ku ko ku gani da ido ko ku ji a jikinku da sauransu. Differences between sensor and actuators, bambanci da yake tsakanin sensor da actuators. Kun ga nan ɓangaren sensor, nan kuma actuator, za mu ji bambancin. Bangaren sensor: it is a device that senses and measures changes in physical quantities. Shi sensor aikinsa shine wani na'ura ne da yake iya gano wani abu na zahiri da yawansa da karancinsa, wato canzuwansa na karanci ko na yawa sai gano. Actuator kuma aikinsa, it is a device, wani na'ura ne that convert an electrical signal, sai ya yi converting, ya juya electrical signal da ya samu a wajen sensor into mechanical movement, sai ya mayar da shi abu mai motsi ta yadda kunnenka zai ji, idonka zai gani, jikinka zai taɓa da sauransu. Na biyu, it is input is a physical quantity. Shi input ɗin da yake shiga sensor wani abu ne, physical quantity ne, wani abu ne wanda physical, wato za a iya ganinsa haka. Wani abu ne wanda zai shigo cikin wanda za ka iya cewa abu kaza ne physical ya zo ya shiga. Amma shi actuator fa, it is input is an electrical signal. Shi zai za a bashi electrical signal ne daga wajen mai sensor. Shi kawai zai ji bayanai ne kamar na electrical sai ya converting. Amma shi sensor fa abin zahiri ne yake samu. Na uku, it is output is an electrical signal. Output da yake fita a jikin sensor electrical ne, amma it is output is mechanical work. Output da yake fita a jikin actuator kuma mechanical ne wanda yake ba environment. Wani abu ne wanda kuma kake gani a zahiri, ko na motsi ko na tafiya. Sensor, it takes input from the environment. Sensor yana ɗaukan input nasa ne a muhalli. Shi kuma actuator, it takes input from the system or signal conditioning unit. Shi kuma yana ɗaukan input nasa ne daga system da muka faɗa, embedded system, ko kuma wani circuit ko kuma wani unit da zai ba shi abin sai ya fitar. Na gaba, sensor, it provides output to a system. Shi yana ba wa system ne output ɗin, shi yake ba wa system. Shi kuma actuator fa, it provides output to the environment. Shi kuma zai ba muhalli ne. Na gaba, sensor, it is connected at the input of a system. Shi sensor an sa shi ne a wajen input na system. Amma shi actuator fa, it is connected at the output of a system. Shi kuma a wajen output ne ake saka shi. A sensor may or may not require extra power source to operate. Shi sensor wani lokaci yana buƙatan wuta a gefe, wani lokaci baya buƙata domin ya yi aiki. Amma actuator fa, actuator require extra power source to operate. Shi dole sai ya samu wani wuta a gefe kafin ya yi aiki. To, wannan shine bambanci tsakanin sensor da actuator. Shi sensor kullum input ne, actuator output ne. A tsakiyan kuma akwai circuit ko wani kwamfuta ko wani abu da yake hada su sannan su yi wannan aikin. Abu na gaba, sai mu shiga magana akan antenna. Menene antenna? Kullum muna cewa antenna, antenna, antenna. To, me antenna? An antenna, or sometimes called as an aerial, da ana kiransa aerial, haka ga za a ce aerial waya, abin nan radio, ko da yake da Hausan ba ma sa'il sai mu ce area, amma ba area ba ne, aerial. Aerial na waya ko na TV kai ko na radio da sauransu.
Ana kiransa antenna, ana kiransa aerial. Is an electrical device, in baka san sa ba, wani na'ura ne shi ma na wanda yake aiki da wuta, that convert electric power, yana juya abin da yake na electric ne into electromagnetic waves, sai ya mayar da shi kaɗi na magnet, abin da ido baya kallo, or simply radio waves, ko kuma abin da aka fi sani da radio wave, wanda da shi ne muke aika abu a Bluetooth, da shi ne muke aika abu a internet, da shi ne muke jin radio, da shi ne muke ganin TV. Suna nan a cikin iska suna yawo, ana kiransu electromagnetic wave ko kuma radio wave. Su internet ɗin nan duk da su yake amfani. And vice versa, ma'ana zai yi converting ɗin electrical power zuwa ga electromagnetic wave, ko kuma zai ɗauko electromagnetic wave zuwa ga electrical. Shine ma'anan vice versa, ma'ana akasin haka. Wannan shi ake cewa menene? Antenna. Ko kuma an antenna is a device, ko kuma shi antenna definition nashi, shi wani kayan wuta ne, or mechanism, ko kuma kayan wuta ne amma da yake amfani da kamar nau'i na mechanical, that is made of metallic, ana yin sa ne daga wani abu kamar ƙarfe haka, material, and absorb or emit, shi yana zuƙa ko kuma yana fitar da electromagnetic waves. Ta wani lokacin shi fitarwa yake, wani lokacin kuma zuƙa ko kurɓa yake. Also called electromagnetic radiation, ko kuma yana zuƙan electromagnetic radiation, shine radio wave da muka faɗa din. Antennas are used for many types of electrical telecommunication. Antenna ana amfani da shi ta ɓangarori da yawa na telecommunication. Menene telecommunication? Wato sadarwa ta hanya mai nisa, daga nan magana ya je Saudiya, ya je China, ya je kaza, ko kuma na gani ko na ji. A type of long distance communication that uses radio waves to transmit messages which are then converted into audio or other mediums. Da yawa daga cikin wato ire-iren a communication, sadarwa na long distance, daga waje mai nisa, daga nan zuwa America, daga nan zuwa China, daga nan zuwa Saudiya, that uses radio wave, wanda yake amfani da radio wave, kaɗin radio, to transmit messages, ta yadda za su aika saƙonni, which are then converted into audio. Daga nan kuma wannan sakonnin da aka ɗauka aka aika shi ta hanyar radio wave, sai a sake juya shi zuwa ga audio ta yadda kunne zai ji, or other mediums, ko kuma ya zama wani abu kamar na kallo haka, ko na ji, ko na rubutu duka. Wato da aerial ake da kuma antenna. Kamar yadda kuke gani, kun ga wannan dogon karfen kamar wanda yake Maiduguri, aka ce masa karfen BRTV, ai ya sani, Borno Radio Television Authority ko na NTA, zaka ga suna da dogon karfen nan. To antenna nan shi yake ɗaukan sakonnin sai ya dinga watsawa, muna samu mu kama TV ko mu kama radio. Antennan nan da babu, ba mu isa mu kama NTA ba, ba mu isa mu ji FM ba, ba mu isa mu ji BRTV ba. Saboda me? Wato wajen in kai nisa da shi, in kana kusa ba matsala za ka yi, amma in kai nisa, aerial ɗin nan shi yake kai maka. Shi yasa ake yin sa mai tsawo, saboda ya je waje mai tsawo. Idan aerial ɗin gajere ne, to ba zai yi wato distance da yawa ba. Idan kuma dogo ne, zai distance da yawa. Sannan ga ire-ire, kaga wannan dipole, sunan irin wannan antenna da da ake amfani lokacin da ba irin dish namun nan, wanda service ko kuma mu ce abin nan provider suke wannan, kana ka ba su kuɗi sai a haɗa maka, sai ka dinga kallon duk abin da suka saka a can na dish ko na satellite ka dinga kallo. To kaga irin wannan, ko irin na TV, kaga sunansa dipole. Wannan fa reflector, wannan fa pole dipole, nan fa Yagi Uda ko kuma Yagi kawai. Duk wannan nau'i ne na antenna ko aerial. Idan wajen kaɗin yana rami ko yana nesa da gidan rediyo ko gidan TV, in baka da antenna ba za ka iya kama abin da suke watsa ba. Kun ga nan ma different type of antenna, kun ga kala kala kala, duk sunansa antenna ko aerial. To how does an antenna work? Wai ta yaya antenna yake aiki? Kawai za ka ga ƙarfe a tsaye kuma a ce shi yake kama bayani, to ta yaya yake aiki? Antennas have many uses. Antenna yana da amfani da yawa. Telecommunication requires two antennas. Duk inda ka je ana sadarwa, to ana bukatan antenna ko aerial guda biyu. Na farkon ana kiransa transmitter, mai aikawa. Na biyun kuma an receiver, mai karɓa. Dole akwai mai aika, mai karɓa. Yanzu BRTV suna da antenna da suke sa bayanan su, suka tura sai hau kai. Mu kuma a nan gida a rediyon mu akwai antenna, za ka zare shi Lokacin da zaka ji FM ko lokacin da zaka ga TV. Kai, a cikin wayanka na salula ma akwai antenna, sai dai shi antennan nasa ta ciki ne, in ka buɗe zaka gani, ba fitar da shi waje ba. Shi yasa an ba haka bar wayan hannunka nan ma, an babu antenna ba za ka samu sako ba. Shi ma yana da antenna, amma antennan sa gajere ne. Me yasa ba yi sa dogo ba? Yanayin wani abin nan, bandwidth din, idan yayi karanci ko idan yayi yawa. Idan yayi karanci ana bukatan antenna dole sai yayi dogo sosai, amma inda yana da ƙarfi sai ka ga ɗan ƙarami, saboda na waya ɗin yana da ƙarfi. Don haka ba ma bukatan antenna dogon. Ka buɗe waya za ka ga wani ɗan ƙarami ne kawai, wani ma ba zai san ma shine aerial ba ko shine antenna ba. Irin wayoyin da za ka ga a saman ma akwai antennan su haka na roba, an sa wani ƙarfe, amma irin na yanzu duk a ciki ne. To, duk wani abin da ka sani na sadarwa akwai antenna a ciki. Wi-Fi camera da muke amfani za ka ga akwai antenna, TV akwai antenna. Wannan duk wani abu da ka sani yake karɓan wannan yana bukatan antenna biyu, inda ake aika da inda ake karɓa, transmitter da receiver. What is an antenna? Menene wai antenna? Antenna transmission and reception. First, the information is converted into an electric current. Da farko wannan information din, saƙon da ake so aika din, zai rikitar da shi ya mayar da shi electric current, which is sent to the transmitter, sai a aika zuwa ga transmitter mai aika saƙon. Next, abin gaba, the transmitter send the electric current through the transmitter's antenna. Shi kuma transmitter sai ya ɗauki wannan electric current din sai ya aika shi ta hanyar transmitter antenna, ma'ana antenna da yake jikin transmitter. When the antenna conduct his electric current, lokacin da antenna ya samu wannan saƙon na electric current din, it send out electromagnetic radio wave. Shi kuma current din sai ya rikitar da shi, sai ya mayar da shi radio wave na mayan ƙarfe, sai aika. Then daga nan kuma radio wave are detected by the receivers. Shi receiver wanda zai karɓi wannan saƙon a jikin rediyon ka na FM ko TV ka ko wayanka, da zai karɓi wannan saƙon sai ya gano wannan radio waves din wanda ya zo masa, which absorb antenna which absorb incoming radio wave. Shi kuma sai ya tsotsi wannan radio wave din sai ya riƙe, making the electron in the antenna vibrate. Sai wannan electron da suke cikin antenna din sai ya zama yana kadawa. The antenna conduct this electric current. Antenna sai ya karɓi wannan electric current din to the receiver, sai aika receiver of the radio, na radio, TV ko TV or other device, ko kuma dukkan wani na'ura da ake so a aika mar wannan sakonnin. Finally, a ƙarshe, the signal is converted into sound. Wannan signal da aka aika a cikin electromagnetic wave ko radio wave din sai a rikitar da shi a juya zuwa ga sound, murya, sai ka ji FM naka ko sai ka ji BBC ko wani abu, TV image, ko kuma sai ya zama da shi TV da kake iya gani da ido, hoton TV, or whatever other information, ko kuma kowane irin sako, ko na rubutu ne ko na internet ko wani abu da muke aika ko na email, sai ka zo ka kalle shi, is been transmitted, har riga an aika maka shi ta hanyar me? Ta hanyar antenna. In babu antenna ba za ka yi komai ba. Duk wani abin da ka sani na telecommunication dole sai da antenna ake yin su. Kamar da kake gani a nan, kaga sound, in kai magana wannan antenna shi zai ɗauka sai ya yada a duniya. Duk wanda yake kusa da ko kuma yake cikin range din wannan antenna to zai kama. Wannan abin da kake gani shine abin nan din modulation carrier din, wanda yake ɗaukan maganganun ko wani abu a cikin iska ya yawo da shi ya kai inda za ka yi. Kaga nan ma antenna zai karɓi abu kuma zai aika. Nan ya je dole ana bukatan antenna da zai karɓa. To, gwargwadon kana kusa da inda ake watsa saƙon, ko da antenna naka gajere ne ko baka zare ba, za ka karɓi sako. Amma kana nesa da shi, kamar yadda misali a nan muna kama dish muna shan wahala, amma wasu ƙasashen fa faranti ƙaramin nan sai kaga an kama Aljazira da shi, faranti ƙaramin nan a kama CNN da shi, faranti. Amma yanzu mu a faranti gashi nan 8 point kaza ɗin nan sai kaga ba za ka iya kama Aljazira ba, kana shan wahala. Me yasa? Kana nesa da antenan su, kana nesa da wato abin nan nasu, wato satellite nasu. Idan kana kusa da inda ake saƙon zaka kama cikin sauƙi. To, wannan shine antenna kuma shine area. Don Allah ya kai mu a darasi na gaba, ina ga shi zai zama darasi na ƙarshe, za mu yi magana kan abin da ake kiransa seven segment sensor, wanda zamanin nan yana da amfani sosai a cikin project da yawa.
Kayan wuta. To shine zai iya zama darasinmu na ƙarshe. Mai karatu, kar ka manta, idan baka yi musharaka ba, ka je ka yi musharaka, ka yaɗa wa duk wanda yake son kayan electronic ko kuma duk abin da ya shafi technology, insha Allah, da Hausa. To insha Allah ya samu channel da ya dace da shi, insha Allah, gwargwadon iko. Wassalamu alaikum.